Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 25 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Baccin ta ci sosai ta ƙoshi bayan ta ci ɗan waken da mama ta mata wanda ya ji kokomba da kayan miya har da dafaffen kwai. Ta ci sosai ta sha magani yasa take more baccinta. Zuciyarta cike da tunanin mijinta abin alfaharinta da irin murnar da ya nuna. Annuri ne akan fuskarta ta ji ana taɓa a cikinta. A hankali ta buɗe idonta ta sauke akan kyakkyawar fuskar shi. Sorry, na tashe ki daga bacci ko? Muna gaisawa da lovely daughter ce. Ka san mace za ka haifa ma kenan. Insha Allah za ki haifa min baby girl mai kama da ke, baby da gashi irin nata. Tashi ya zuba mata ido. Wai baby, ka daina makewa ta kenan? Kai ta cikin ka kake yi ko honi? Ta faɗa tana turo baki cike da shagwaba. A'a, ni na isa baby, wallahi ke kin san ina son ki biye da komai a duniyan nan. Kuma wannan cikin, ya faɗa yana ɗora hannun shi akan cikin nata. Ban san yadda zan kwatanta miki yanda nake ji ba. Wallahi ina son sa. Bana ƙaunar ko ƙuda na ga ya taɓa shi. Har da cikin naki. Saboda farin cikin samun wannan bebin ko abin da ya kani ban yi ba, dan bana son in wahalar da shi. Harara ta balla mai, wadda saboda bebin ka komai naka kenan ya ragu ko? Kai na ji daɗi kuwa, Allah ya sa har na haihu ka daina takura mun. Me? Jibi za ki tare baby, don haka babu wani sauri da zan yi. Domin kuwa dukanki za ki zama mallaki na, kullum na buɗe ido ke zan fara gani a cikin gidan. Idan na dawo ke zan gani, to saurin me zan yi? Shiru kawai ta yi ta kura mai ido don ta ya gama haukacewa akan wannan ɗan tayin cikin. Ta lura duk abin da za ta faɗa mai ba zai gane ba. Baby, gobe za mu je mu yi wa baby shopping ko? Wai me yasa ka dawo ne, ba yanzu ka tafi ba? Ai in ba bani iyali na aka yi ba, yanzu kika fara gani na a gidan nan. Shigewa yayi jikinta ya kwanta akan cinyarta, yana kallon ta yana dariya. Ai tunda baby kika samu ciki to wallahi na rinka zirga-zirga a gidan nan kenan. To da ka kwanta min a cinya ai zaka wahalar da baby. Kai dan Allah ba wani takurawa kawai haka. Murmushi ta yi, zama suka suna hirar su yana gaya mata duk irin abubuwan da suka je suka yi a wajen yaƙi. Sun shafa suna soyayyar su, wayarsa ce ta fara ringin. Ɗauka yana, "Wayyo Allah baby, na sha'afa fa, ana kira na a ofis. Bari in tashi in je, duk kin sa na manta." Murmushi ta ce, "To shikenan, a dawo lafiya." Bai samu dawowa ba sai dai kiranta ya bata haƙuri saboda soja bai da hutu, koyaushe yana bakin aikin shi. Duk da ya zo ne domin ya huta amma ba zai taɓa hutun ba sai dai idan ritaya yi. Da safe su mama Hindatu da Anti Maryam da kuma wasu 'yan uwan mama suka zo domin raka ta gidan mijinta. Baba ya ce ba wani taro da za a yi, ta bari idan ta haihu sai a yi taron tun daga ciki nan. Sai dai uban gayya tuni ya shirya kware-kwaren liyafa a ofis ɗinsa domin abokan aikin shi ya ce maza zalla ne kawai za su haɗa domin taya shi murna aure da kuma samun ƙaruwa. Cikin sirri ya sa aka kwashe kayan da aka yi wa Yasmin ya ce a kai wa Anti Maryam. Mama ce kawai ta sani da Mama Hindatu don gudun faɗan baba. Ita dai Anti Maryam ta yi farin ciki sosai domin ko a aurenta ba ta samu wannan dama ba. Kayan kicin ɗinta ma da suka kai mata ajiyewa aka yi domin ba abin da ba a zuba ba a gidan. Domin kuwa kaya ne na fitar hankali, naira ta yi kuka wanda da a ƙasar waje aka zo aka siya su. Washe gari ƙarfe 2 baba ya sa ta shirya da kanshi ya ɗauke ta domin yi mata rakiya ɗakin mijin nata domin ya nemi alfarmar yana so ta zo da wuri. Akwai faci da aka haɗa mata. Ta sha nasihohi sosai masu karyar da zuciya daga ɓangaren su mama har ma da su baba, har sai da ta yi kuka sosai. Anti Maryam ce ta ce sai sun haɗa a bariki saboda yanzu ta zama matar manya. Shiga gidanta ma sai an baka izini domin sojojin da suke shiga. Sosai zuciyarta ta karye ganin yau da gaske dai ta zama matan Muhammad, ta zo gidan shi kenan. Hawaye ta share, ita dai komai nata ya zo daban.
Aure ba shiri, tarewa da ciki, kuma ba taro ba kuma mai rakata. Haka suka isa gida, tafkeken gida, shi da kanshi babu ya tsorata da ganin irin wannan katon gidan. Yanzu anan yashi za ta zauna, Allah mai iko da kuma girma. Bude musu gatan gate ɗin sojoji suka yi, babu ya shiga da motar shi suka fito. Wata dattijuwa ce ta fito tana musu maraba da isowa. Ta yi musu jagora sai da ta sada su da falon. Ta ce sannu da zuwa uwar gida, sannu da zuwa gidanki. Allah ya kaɗe fitina. Fitowar sa'an ta Halima dukkan suka fara mata maraba da amaryar baban Hajiya. Yau dai za mu ganki ko? Dukar da kanta ta yi tare da ƙara janyo mayafinta har ƙasa suka duka suka ƙara gaida baba tare da godiya da amanar da suka damƙa musu. Kamar ta riko shi take ji, tana gani ya fita ta sa kuka, shikenan an sallame ta, daga yau ta bar gidansu. Sa'an da suka ce ta yi haƙuri ta tashi, ga mai make up nan tana jiranta, za a je fati yanzu. Ba ta da zaɓi aka ta miƙe suka nuna mata wani ɗaki ta shiga. Sai da aka haɗa mata ruwa ta wanka tare da yin alwala ta fito. Sai da la'asar sannan ta zauna aka fara tsantsara mata make up. Wani irin fati MA ke shiryawa tana da ciki. Me na wani taro ita da take da cikin shi? Ita dai gaskiya bata so ba. Gashi tun shekaran jiya da ya zo bata kuma ganin shi ba. Sai dai waya kawai, wayar ma a gurguje. Wani irin farin lace suka bata, fari ne riga da zani, riga an mata ɗinkin buba. Aka ɗaura mata head mai golden yana sheki, suka ajiye mata fas da takalmi mai tsini. Sai wani ɗan mayafi da za ta ɗan yafa shi a gefe. Ta yi kyau masha Allah. Kiran shi suka yi akan sun shirya ta, ya ce motoci na nan a waje su fito. Har da su za su iya zuwa don ya ga 'yan gayyan soɗima da ba a gayyace su ba sun zo, to su ma su zo. Domin ya hango su Aisha da katuwar jakarta, ƙawayen su antin ne, shi yasa su antin ma ya faɗa musu hakan. Motoci ne guda shida sababbi dal aka ajiye musu. Ta tsakiyar wadda ta sha adon balon, kana gani ka san mota amarya ce. Ta fito tare da Santa Halima, direba ne ya buɗe mata ta shiga, suka shiga sauran motocin. Bariki suka nufa, ba tsaya ko ina ba sai two battalion officers. Tun daga titin farko zaka san an ƙawata wurin sosai, ga sojoji tun daga farko baka ganin ƙarshen su. Kowanne sanye da kayan aure. Sun yi matuƙar haska wurin, ga fulawoyi da aka watsa saman red carpet ɗin. Suna tsayawa aka buɗe mata ta fito, wasu 'yan mata ne suka jero. Suna fareti sanye da kayan aure. Su wajen 10 ne suka sa ta a tsakiyar, sai ta fara ruɗewa don ba ta taɓa zaton haka taron zai yi ba. Ko ina shi uban gare yake oho, domin kuwa bata gan shi ba. Fushi ma take da shi tunda rabon da ta sanya shi a ido tun ranar da ya zo aka kira shi. Sai dai ya kira ta ya ji lafiyar bebin shi ya kashe. To me hakan yake nufi? Ko tunda ta samu ciki kuma shi kenan ko? Hango shi ta yana takowa cikin nashi kayan bikin. Ya yi kyau sosai. Tun daga nesa suka zuba wa juna ido, ganin ta fito kamar wata tauraruwa. Karasowa ya ɗauki ta ɗauke kanta tare da haɗe rai. Yana zuwa ya rungume ta ba tare da ya damu da mutanen da ke wurin ba. Ya ɗora hannun shi a cikinta ya ce, ya bebi na. Rage murya ta a hankali tare da cewa ni na zama hoto ai yanzu. Wallahi na matsayin flushing ɗin wannan cikin in gasiya. Me kika ce? Ta mai banza ya matse fuska sosai ya riƙo hannunta suka shiga ana take musu baya. Ga masu hotuna nan sun fara aikin su. Ashe kallo na ciki dan faɗin ƙayatuwar wurin kawai zai cinye fejin saboda yanda aka ƙawata shi abin burgewa ne, an zubar da kuɗi sosai. Da gani naira ta yi kuka. Ya tamke fuskarsa domin kuwa ya ji abin da ta faɗa. Wajen a cike yake da manyan sojoji tare da matayensu da kuma abokanan aikin shi. Manyan yayyinsa sa'an ta Halima su ma ga nasu na Anti Maryam ta ne a jikinsu. Na aka fara gudanar da taro. Fati mai aji ba wani hayaniya, harka ce ta girma. Sai masu raba kayayyakin motsa baki su suke ta yawo da abubuwa ana rarrabawa. Wani cikin manyan sojoji ne miƙe tare da gabatar da taron ta hanyar taya abokin aikin su murna aure tare da fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Gefe ɗaya suka gabatar da shi a matsayin jarumin soja mai hazaka da gaskiya akan aikin shi.
Sun yaba mai sosai a irin ƙoƙarin da yake yi akan aikin shi tare da bashi award ta nasarar da yake samu a dukkan aikin da aka tura shi. Yanda suke yaban shi tare da sara mai lokacin da ya karɓi kyaututtukan, abin ya mugun burge ta. Ga wani farar da aka buga mai. Abin dole ne ya burge ka. Sai da aka gama bashi kyaututtuka tukunna aka miƙa mai abin magana. Ta kowaye gaban Yasmin da ta zuba mai ido ya fara zubo mata kalamai ba tare da ya damu da duniya na kallon shi ba. Kalamai yake bata sosai babu ruwan shi. Mika mata hannu ya ta taso tare da zagaya ya aje sandar hannun shi tare da cire hular kanshi. Ya sa gwiwa a ƙasa ya riko mata hannunta. Wani ƙaramin akwati mai ɗauke da wani diamond ring ya riko yatsanta ya saka mata tare da bata kisa hannun. Ba abin da ke tashi a wajen sai ihun sojoji da shewar mata. Da yawa mata abin ya yi mugun burge su, wasu kuwa wutar kishi ke ruruwa musu. Dan su san mijin Yasmin ya fi nasu. Tasowa ya tare da zagayewa ya dawo kusa da ita ya riko hannayenta yana zuba mata murmushi. Ita ma murmushin take zuba mishi na farin ciki zalla. Tana murmushi kuma ga hawaye yana zubo mata. Hawayen ya share mata sannan ya riko fas ɗin hannunta ya jawo ta zuwa wajen wani tebur ƙato wanda aka rufe. Wata mace ce soja a wajen. Ita ta buɗe wajen sai ga katon kek mai ɗauke da hoton su ita da shi. Abun ya mugun ƙayatuwa sai da aka zagaye su kafin a ba su umarnin yankawa. Bayan an saki waƙar sojoji, ya sanya spoon ya saka a bakin shi kafin ya nufi bakin ta ta buɗe suka cinye tare ya tsiyayo ruwa ya bata kaɗan. Ya bata kaɗan. Gabaki ɗaya zuciyarta tashi ta fara yi don san bata son cin kek ɗin saboda zaƙin shi. San bata son abu mai suga yanzu. Allah Allah take su tashi a wannan taron, ga kiɗan da ke tashi yana hawa kanta. Ya lura da yanayinta don haka ya sa a yi sauri a tashi. Yanzu madam tana son hutu. Ya riƙo ta suka dawo mazauninsu. Anti Maryam ce ta taso ganin ƙanwarta ta gaji ta tsaya kusa da ita. Lafiya madam? Anti amai nake ji wallahi. Fito mata da tonton ta ce, jefa a bakinki za ta rage jin tashin zuciyar. Hakan ta yi sai dai a matuƙar takura take gaskiya. Kyaututtuka ake ta ajiye musu a katon tebur ɗin da ke gabansu, wasu ma har da baby set suke kawo musu, wasu kuma envelope mai kauri ake ajiyewa. Haka wannan taron ya tayi cikin farin ciki, duk wanda zai fita sai an bashi jaka mai ɗauke da atamfar ango da amarya da kuma agogon bango. Ba wanda bai samu ba, har da 'yan ganyen soɗi ma kowa ya samu. Sai dai a ce alhamdulillahi, Allah ya kaɗe fitina. Suna shiga mota ya biyo ta, shi ma ya shigo. Ya jawo ta jikinsa sosai. Sorry madam, bari mu je gida ki huta ko? Kwanciya ta yi sosai a jikinsa domin kuwa ta yi matuƙar gajiya. Allah Allah take yi su ƙarasa gida. Sai da suka je aka buɗe musu motar ba tare da ya damu da masu gadin ba, ɗauko ta ya kawo ta har cikin ɗakin. Shi ya taya ta dukkan wani abin da za ta. Shi ya rage mata kayan jikinta da kanshi ya shiga ban ɗakin ya haɗa mata ruwa ya ce ta tashi ta je ta wanka. Ta ji daɗi kuwa yanda ya yi mata. Zuwa ta yi wankan ta daɗe a cikin ruwan ɗumin domin yanda take jin gabaki ɗaya jikinta yana yi mata ciwo. Bayan ta gama wankan ne ta fito tana shiryawa. Shi ma wankan ya je ya dawo ya tarar da ita a gaban madubi tana tunani. Tana kallon ɗakin. Rankwafowa ya ce tunanin me matata take yi ne? Ba bata lokaci ta ce tunanin mijina. Hannunta ya riƙo ya dawo da ita a gefen gado ta zauna. Ya ce tunanin mijinki kike yi, me ya miki? Ya yi min komai a duniyar nan, ya bani duk wani farin ciki. Maganganun da ka faɗa min da sun fi komai sanya ni cikin farin ciki. Ka nuna ma duniyar cewa ni ɗin mace ce mai sa'a. Ina jin kaina kamar wata sarauniya. Ki daina faɗin haka, idan da akwai abin da ya fi sarauniya ma zan iya mai da ke. Duk abin da yake so a duniyar nan in dai bai fi ƙarfi na ba zan yi miki. Ina son ki Yasmin. Kin canja ni a rayuwata, kin nuna min ni'imar da ke cikin aure. Tun daga ranar da na aure ki nake jina na zama cikakken mutum. Ni kaina nakan yi tunani ina da komai, ina da mata kala-kala. Amma ke ce wacce kika fi tsaya mini a raina. Hankalina bai gama kwanciya ba sai da na aure ki na kawo ki gidana. To kin ga kuwa ke zan riƙa godewa ko da yaushe. Riƙo hannunta ya ce taso mu je ki zagaye gidan nan, zan so ki ga gidan, ki ga abin da bai yi miki ba.
Gaskiya ba yanzu ba, saboda yanzu yunwa nake ji, so nake yi in ci abinci. To shikenan, bari in fita sai a samu a haɗa abincin ko? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.